Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels tare da ni Abubakar Salihu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi Allah wadai da harin da aka kai wa gwamnan jihar Benue Samuel Ortom. Yana mai cewa ba za a amince da waɗannan hare-haren da ake kai wa ɗaiɗaikun mutane ba da kuma al'ummomi a jihar. Cikin wata sanarwa da hadimin shugaban ƙasan akan harkokin yaɗa labarai Garba Shehu ya fitar, ta ce shugaba Buhari ya nemi kada mutane su siyasantar da wannan lamari, yana mai cewa kai hari kan ɗaya daga cikin al'ummar ƙasar nan tamkar kai hari ne akan dukkanin 'ya'yan Najeriya. Shugaban ya kuma nemi da a kafa wata tawagar masu binciken kwakwaf a faɗin jihar daga birnin tarayya Abuja, yana umartar jami'an da su bankaɗo waɗanda ke da hannu a cikin wannan mummunan aiki domin gurfanar da su a gaban kuliya. To gabanin nan gwamnonin Najeriya da na jam'iyyar APC sun yi jaje ga gwamna Ortom tare da yin tir da wannan ƙazamin harin. To a nan kuma ɗaya daga cikin dattawan Najeriya Alhaji Bashir Tofa, wato Bashir Usman Tofa, ya gargaɗi gwamnatin tarayya da kar ta yi watsi da ikirarin Asari Dokubo, wato ikirarin Asari Dokubo na kafa gwamnatin Biafra. Tofa ya ce alamun koma baya ne ganin yadda wasu ƙungiyoyi ke buƙatar ganin an kyakketa Najeriya domin kafa ƙasashe daban-daban a maimakon samo hanyar magance matsalolin da suka addabi Najeriya waɗanda za su amfani kowa. A wata hira ta musamman da ya yi da jaridar Daily Trust, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa ya ce rashin dabara ne watsi da wannan barazana ta da Asari Dokubo, wato da Asari Dokubo yake yi, wanda yake cewa watakila wata alama ce da ke nuna irin gagarumin shirin da suke da ita. Tofa ya ce babu dalilin ɗaukar barazana ga zaman lafiyar Najeriya ko kuma ci gaba da dunkulewarta a matsayin ƙasa da wasa, inda yake tambaya ko idan wani daga yankin arewacin Najeriya ya irin wannan ikirari gwamnati za ta zuba ido tana kallon sa. Dangane da zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa a shekarar 2023 kuwa, Tofa ya ce babu abin da zai hana tsayar da ɗan takarar shugaban ƙasa da mataimakinsa daga addini guda kamar yadda aka gani a shekarar 1993 a tsakanin Chief MKO Abiola da Babagana Kingibe. Tofa ya ce 'yan Najeriya ne za su yanke hukunci idan wata jam'iyya ta amince ta gwada yin hakan. To a nan ma babban basaraken jihar Ogun mai lakabin Alake of Egbaland, Oba Adetutun Aremu Gbadebo, ya yi kira ga masu fafutukar ganin an raba Najeriya da su yi watsi da buƙatar hakan, inda yake cewa idan Najeriya ta rushe a matsayin ƙasa guda, ɗaukacin baƙaƙen al'ummar baƙar fata ne da ke doron ƙasa suka gaza. Basaraken ya ce waɗanda ke kaɗa gangar yaƙi a Najeriya ba wai suna ƙoƙarin haifar da rudani a ƙasar ba ne, har ma da hayaniya, wato har ma da nahiyar Afirka baki ɗaya. Oba Gbadebo ya ce ya zama wajibi 'yan Najeriya daga kowace ƙabila ko ɓangare ko addini ko siyasa su yi aiki tare saboda haɗin kan ƙasa da kuma ci gabanta, a yayin da yake cewa tafiyar ƙasa a matsayin dunƙulalliya ya fi alheri a maimakon rarraba ta. Basaraken ya ce Najeriya ba za ta iya jurewa wani sabon yaƙin basasa ba, a yayin da babu wata ƙasa a duniya a yau da za ta iya karɓar baƙi sama da miliyan 250 da za su bar Najeriya a matsayin 'yan gudun hijira. Oba Gbadebo ya ba da shawara ga al'ummar ƙasar nan da su riƙa kallo a kansu, wato su riƙa kallo kansu duk inda suka shiga a matsayin 'yan Najeriya, wato masu jini guda. To a nan ma Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta sanya tarayyar Najeriya a mataki na 116 cikin jerin ƙasashen da al'ummarsu ke cikin farin ciki da jin daɗin rayuwa. Ta cikin rahoton majalisar da majalisar ta fitar, ta bayyana cewa a binciken da ta gudanar a bana, Najeriya ta samu koma baya akan matakin da take a bara. Rahoton na bana da hukumar ta fitar ta sanya ƙasar Finland a matsayin ƙasar da al'ummarta suka fi kowace ƙasa farin ciki da jin daɗin rayuwa, a yayin da Denmark ke biye mata. Sai kuma ƙasar Ireland da Netherlands a mataki na uku da na huɗu. Ƙasashen da al'ummarsu suka fi kasancewa a cikin tasku da tsananin rayuwa sun haɗar da Afghanistan da Lesotho da Botswana da Rwanda da kuma Zimbabwe. New Zealand ce ƙasar da ta fi kowace kula da walwalar al'ummarta a nahiyar Turai, a yayin da Mauritius ta fi kowace ƙasa sanya 'yan ƙasarta a cikin farin ciki da kula da jin daɗinsu a nahiyar Afirka. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sha alwashin hukunta duk wanda aka samu yana da hannu wajen fitar da faifan bidiyon da ke nuna shi yana sanya daloli a cikin aljihun babbar rigarsa. Ganduje ya bayyana faifan bidiyon a matsayin yarfe da ake neman ɓata masa suna, kuma tuni aka kaddamar da bincike a kai domin gano waɗanda suke da hannu a cikin hakan. Gwamnan ya yi alkawarin cewa bidiyon ƙarya ne tsagwaranta domin babu wani abu haka da ya faru, a yayin da yake bayyana shi a matsayin yunkurin hana shi takarar neman wa'adi na biyu wanda tuni ya samu nasarar hakan. Jaridar Daily Nigerian ce ta wallafa hoton bidiyon wanda ya haifar da cece-kuce a ciki da wajen Najeriya, yayin da editan jaridar Malam Ja'afar Ja'afar ya kuma je majalisar dokokin jihar Kano domin kare shaidun da suke da shi da ke tabbatar musu da labarin. Tuni dai gwamnatin jihar Kano ta je kotu dangane da wannan lamari. A makwabcin jihar Kano kuma Katsina, inda wata gobara ta laƙume tarin dukiyoyi tare da haddasa asarar miliyoyin nerori a babbar kasuwar Katsina. Rahotanni sun ce gobara ta tashi ne da sanyin safiyar Litinin ɗin nan da misalin ƙarfe 8:30, inda 'yan kasuwa suka yi ta rige-rigen kwashe kayayyakinsu. Jami'an kashe gobara sun ci gaba da aikin daƙile ibtila'in a yayin da hotunan da aka wallafa a shafukan sada zumunta suka nuna yadda baƙin hayaƙi ya turnuƙe sararin samaniya. Ɗaya daga cikin masu shaguna a kasuwar mai suna Malam Aliyu ya shaida manema labarai cewar wutar ta yaɗu zuwa sassa daban-daban na kasuwar. To Allah ya kyauta. A nan kuma gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya ce nan ba da jimawa ba jam'iyyar APC za ta rushe saboda rikice-rikicen da suka dabaibaye ta. A yayin da yake kaddamar da yaƙin neman zaɓen ƙananan hukumomi a jihar tasa wadda jam'iyyar APC ta janye saboda abin da ta kira shirin magudin da jam'iyyar PDP ta yi. Tambuwal ya ce APC ta janye daga zaɓen ne saboda rikicin cikin gida da ya mamaye ta a matakin ƙasa da jihohi. Tambuwal ya ce babu abin da gwamnatin APC za ta nuna a matsayin nasarar da ta samu tun daga shekarar 2015 da ta karɓi mulki zuwa yau. Gwamnan ya ce waɗannan matsaloli na cikin gida da suka mamaye jam'iyyar za su kai ta ga rushiya nan ba da jimawa ba. Tambuwal, wanda ya lashe zaɓen shekarar 2015 a ƙarƙashin jam'iyyar APC, daga bisani ya sauya sheka zuwa PDP. An sake yin katari babu wanda cutar corona ta kashe a Najeriya a daren Juma'an nan kamar yadda lamarin yake a Alhamis, a yayin da adadin waɗanda cutar ta kashe a ƙasar ya kai mutum 2,027. Hukumar yaƙi da yaɗuwar cututtuka ta Najeriya ce ta sanar da hakan, wato NCDC ta sanar da hakan a daren Juma'a. Babu wanda cutar ta kashe a wannan mako, wato babu wanda wannan cuta ta aika lahira a cikin sa'o'i 24. Haka zalika kuma babu wanda ya mutu sakamakon harbuwa da cutar a ranar Lahadin da ta gabata. Bugu da ƙari, an jera makonni ana samun adadin waɗanda cutar ke harba yana yin ƙasa. Adadin waɗanda ke harbuwa da cutar ya ci gaba da raguwa a ƙasar a cikin makonni 3 da suka gabata, inda mutum 130 kawai suka harbu da cutar a daren Juma'a. Fiye da kaso 2 cikin 3 na mutane 161,000 suka harbu da cutar a Najeriya kuma sun murmure sarai bayan da aka yi musu magani. Bayanan da hukumar ta NCDC ta fitar ta wallafa na nuni da cewa mutane 147,581 suka kamu da cutar ne waɗanda suka kamu da cutar ne suka warke sarai. To yanzu muna kan batun na corona, inda hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce an samu ƙarin mutane 86 da suka kamu da cutar corona a ƙasar a ranar Asabar. A bisa sabbin alƙalman hukumar a wannan rana, babban birnin tarayya Abuja ne ke kan gaba a yawan waɗanda suka kamu da cutar da mutum 33 da aka tabbatar sun kamu da ita. Alƙaliman hukumar sun nuna cewa an samu mutane 28 a Legas da gwajin da aka yi musu ya nuna cewa sun kamu, abin da ke nufin cewa jihar ce ta biyu a wannan rana. A Ondo an samu mutane 11, sai Kano mai mutum 7 da kuma jihar Akwa Ibom da aka samu mutane 3 da gwajin da aka yi musu ya tabbatar cewa sun kamu da cutar ta corona. A Rivers ma an samu mutum 3, a yayin da Kaduna aka samu mutum guda kacal. Haka zalika, a cikin kwana guda an sallami masu cutar 29 daga cibiyoyin da suke kwance a Lagos, Zuwa yanzu alƙaluman masu cutar ta corona a ƙasar sun kai mutum 161,737, sa'an nan an sallami 147,899 jumla, baya ga mutum 2,030 da suka mutu kawo yanzu. To anan kuma shirin namu zai dakata, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Akwai ƙarin bayani game da manyan labaranmu da ma wasu a shafinmu na yanar gizo channelstv.com. Ku biyo mu domin kallon tashar talabijin ta Channels kai tsaye a shafin sada zumunta na YouTube da sauran shafukan sada zumunta ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu. Ko kuma ku sauke manhajar mu ta Channels TV wacce aka tsara domin wayoyin naku na hannu, ƙirar Android ko iOS, daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta mu ta Channels TV ko Channels 24, to babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. To nan kuma ɗaya daga cikin 'yan takarar shugabancin ƙasar Congo, Mr. Guy Brice Parfait Kolelas, ya mutu a ranar Asabar bayan kamuwa da cutar corona. Jagoran yaƙin neman zabensa ne ya shaida wa kamfanin dillacin labarai na AFP hakan. Mr. Kolelas ya mutu a cikin jirgi akan hanyarsa ta zuwa neman magani a Faransa. An gwada Mr. Kolelas mai shekaru 61, an tabbatar ya kamu da cutar COVID-19 a ranar Juma'a, wato rana ta ƙarshe kenan ta yaƙin neman zaɓe. Dama yana fama da cutar ciwon siga. Ya dai kasance ɗaya daga cikin 'yan takarar da ya kamata su fafata da Sassou Nguesso mai shekaru 77. Zaben da aka yi a ranar Lahadi dai ya gudana ba tare da wata hatsaniya ba, duk da cewa an samu ƙarancin masu kaɗa ƙuri'a, in ji masu sanya idanu. Ana saura guda zaɓen an nuna Mr. Kolelas a cikin wani hoton bidiyo a gajiye, ya yi laushi, sanye da takunkumi mai taimakawa numfashi, yana gaya wa magoya bayansa da su fita su yi zaɓe. Ana fuskantar hauhawar farashin kayayyakin masarufi da ba a taɓa ganin irinsa ba a shekaru 15 da suka gabata a Najeriya. Rahoton da jaridar Premium Times wacce ake wallafawa a Najeriya ta rawaito na daɗa nuni da cewa ta ɓangaren farashin kayan abinci an samu ƙari na kusan kaso 27 cikin 100 a watan Fabrairun shekarar nan. Hukumar auna ci gaban tattalin arziki ta Najeriya ta bayyana irin tashin gwauron zabin da farashin kayayyakin masarufi suka yi a ƙasar a halin yanzu, inda ta kuma bayyana cewa masu ɗan ƙaramin ƙarfi na cikin wani mawuyacin hali. Ɗaya daga cikin sashen da ya fi jin jiki a wannan yanayi shine ɓangaren kiwon kaji, a cewar wannan hukuma. Gwamnan Babban Bankin Najeriya Mr. Godwin Emefiele ya ce tsarin tattalin arzikin fasahar zamani na da mahimmancin gaske a ƙoƙarin da gwamnatin tarayya ke yi na kawo ci gaba a dukkanin fannoni a cikin shekaru masu zuwa. Emefiele ya bayyana cewa a yayin da ake samun ƙaruwar yadda al'umma ke rungumar fasahar zamani hannu biyu-biyu, ya zama wajibi gwamnati da kamfanoni masu zaman kansu su lalubo hanyoyin da za su yi amfani da su ko za su yi amfani da tsarin fasahar zamani wajen inganta yanayin samun kuɗaɗen shigarsu. Haka kuma akwai buƙatar samar da hanyar da 'yan Najeriya za su riƙa samun rance domin bunƙasa kasuwancinsu da ma tattalin arzikin ƙasar. Emefiele ya bayyana hakan ne a yayin buɗe taron ƙarawa juna sani ga 'yan jarida da ke aiki a ɓangaren hada-hadar kuɗi, kasuwanci da cinikayya da babban bankin na CBN ke shiryawa karo na 30, wanda aka gudanar a lokaci guda a birnin tarayya Abuja ko biranen tarayya Abuja da Ikko. To daga ƙetare kuma, rahotanni daga jihar Tawa ta jamhuriyar Nijar sun tabbatar da kai wasu jerin hare-hare guda uku, abin da ya janyo mutuwar mutane 40.
Wasu bayanai da kafar yada labarai ta BBC ta samu sun bayyana cewa maharan sun buɗe wuta ne a tarukan jama'a. An kai hare-haren ne a yayin da kotun tsarin mulkin ƙasar ta tabbatar da Muhammad Bazoum a matsayin zababben shugaban Nijar. Rahotanni sun ce an kai harin ne a yammacin ranar Lahadi lokacin da kotun tsarin mulkin ƙasar ke bayyana sakamakon zaɓe, a daidai lokacin da aka kai harin cikin ƙauyukan uku da ke yankin Tiliya a jihar Tawa da ke iyaka da wani ɓangare na ƙasar Mali. An kai harin wasu ƙauyuka biyu da ake kira da Bokarat da Inta Zayyane, sai kuma bakin wata rijiya da masu kiwo ke sha da dabbobinsu wacce ake kira da Wursanate. An yi ɗauki ba daɗi a tsakanin jami'an tsaro da maharan, amma daga bisani sun gudu sun tunkari yankin iyakar Mali. Ambaliyar ruwa da aka daɗe ba ga irinta ba a cikin gwamman shekaru ta mamaye yankin New South Wales a yayin da ake ci gaba da tafka ruwa kamar da bakin kwarya, musamman a yankunan gabar teku na ƙasar Australia. Tuni aka kwashe kusan mutane 18,000 saboda tumbatsar koguna da madatsun ruwa da ke babban birnin ƙasar Sydney da kuma yankunan da ke kusa da gabar teku. Jami'ai sun ce za a ci gaba da fuskantar matsalar nan da makonni masu zuwa, tare da buƙatar mazauna yankunan da su yi taka tsantsan. Rahotanni sun tabbatar da mummunar barnar da ambaliyar ta haddasa. Wasu sabbin ma'aurata sun ce akan idanunsu ambaliyar ta share gidansu a ranar da ya kamata ta zamo ta amarcinsu. Daga fagen wasanni kuma, Lionel Messi ya yi murnar kafa tarihin buga wasanni 768 a Barcelona tare da zira kwallaye biyu a wasan da ƙungiyar ta doke Real Sociedad da ci 6-1 a gasar La Liga a Lahadin nan. Yanzu haka Messi ya sha gaban tsohon dan wasan tsakiya na Barcelona wato Xavi wajen yawan wasanni a Camp Nou, inda ya bashi tazarar wasa guda kawai. Masharhanta sun yaba da yadda Messi ya taka leda a wasan na ranar Lahadi, ganin yadda ya sanya jiki sosai tare da nuna karsashi da aka san shi da shi. Dan wasan na da jimlar kwallaye 663 da ya ci wa Barcelona a dukkanin wasannin da ya buga mata, ciki har da kwallaye 23 da ya zira a wannan kaka. A ɓangare guda, Barcelona ta rage ratar da ke tsakaninta da Atletico Madrid mai jan ragamar teburin La Liga zuwa maki 4 biyo bayan nasarar da ta samu a ranar Lahadin. A nan kuma dan wasan Najeriya Kelechi Iheanacho ya taimaka wa Leicester City samun gurbi a matakin wasan dab da na ƙarshe a gasar cin kofin FA bayan da ya ci mata kwallaye biyu a fafatawar da ta doke Manchester United da ci 3-1. Iheanacho ya jefa kwallayen biyu a minti na 24 da 78, sannan kuma ya taimaka wa Youri Tielemans ya jefa wata ƙwallon a minti na 52. Jimlar kwallaye tara kenan da dan wasan na Najeriya ya jefa a raga a wasanni tara da ya buga. Ko a makon da ya gabata sai da ya zira kwallaye uku a ragar Sheffield United. A karon farko kenan tun shekarar 1982, wato shekaru 39 da Leicester City ke samun gurbi a matakin wasan dab da na ƙarshe a gasar cin kofin na FA. Yanzu haka Leicester za ta haɗu da Southampton a wasan na dab da na ƙarshe a filin wasa na Wembley a cikin watan Afrilu mai zuwa, inda ita ma Chelsea za ta haɗu da Manchester City. To da kuma haka labaran suka kammala, a madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya.